Akwai mana, duk wanda ya yi ribas a cikin sallah akwai sujadar ba'adi mana. Shine mutum ya tuna cewa bai wani rukuni ba sai ya dawo, ai sai ya yi sujada. Ko kai kabli ko kai ba'adi duk yayi, amma ba'adi ake yi a nan. Na'am. Na'am, alaikum salam.
Akwai irin masallatan da ake samun ba a jin sautin liman. Sai dai ladan kawai. To duka waɗannan sauran raka'o'in da aka karanta Fatiha ne kuma inda ba ka
Ok, idan baka jin liman, kana can baya ana sallar Juma'a, za ka yi karatu ko ba za ka yi ba? Ko da a bayyane yake yi, kai kana nesa. Idan dai baka jin liman, za ka iya ka karanta Fatiha. Kana fahimta? Idan kai baka ji, kana nesa, shikenan sai ka karanta. Amma idan baka karanta ba, za a ce wai sallar ka bata yi ba. Amma dai tunda shiru kake ji, baka jin mai liman yake yi, so da hikimar da ta sa Annabi ya hana shine mali unazi'ul Qur'an. Kuma ya ce wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u, kai kuma la tastami'u ila shay. Kana fahimta? In an ce ana karatun Qur'ani ku yi shiru, to kai baka ji ba balle ka yi shiru. Kuma ya ce ka saurara, kai kuma baka ji ba balle ka saurara. Don haka zaka iya kai karatunka. Wallahu a'lam. Alaikum salam.
Malam, game da batun sallah, sai aka samu cewa shi liman bai iya Fatiha ba. Sannan an gyaggyara masa ya tsaya ya gyara girman kansa ko kuma wani abu ya hana shi. Sannan kuma dama ba shi ba daga cikin cikakken liman, kamar shi ladan ne. Idan babu wasu limamai ne yakan shiga ja sallah. To su jagororin masallacin sai a gaya musu mai jan sallah na akwai gyara wajen Fatiha. To sai suke ba da uzuri cewa a bar shi zai koya hankali. To ya sallan mamu?
A'a, wannan shi mamun shine zai yi deciding ai. Bari in tambaye ka. Bari in tambaye ka. Ka zo da kuɗinka, ka zo tasha. Ai kare da kuɗinka sai ya sha lahaula ko? Sai ka zo za ka je Kano. Sai ka zo ga motoci nan sun jeru. Kana da kuɗinka, kowa yana bukatan kuɗinka kafin ya goye ka. Na ce kakan tsaya ka dubi wani irin direba ne sai wanda ka zaɓa. In wannan motar ta cika ba sai ka jira ka hau wata ba? Don haka in dai har kuɗinka yana da muhimmanci a wurinka, cewa ba za ka ba da shi ba sai wanda ka ga dama, ai ranka kuma ya fi muhimmanci. Don haka direban da ka ga alaman ya zo yana yaya ta cika, za ka yadda ka hau? Ce zan kai ku Kano a awa 2, ku shiga. Ku yana ta haya ne, za ka shiga? To yanzu don Allah, da wannan haɗarin da haɗarin rashin Fatiha a sallah, wanne ne ya fi maka muni? Shi ke ne ka tsaya kana ta bin sa? Ha, ba za ka fita a masallacin ba dole ne? Ka bar 'yan kwamitin su ci gaba da bin sa, kai ka fita abinka. Ran da aka sa wanda ya iya sai ka bi shi. Kuma na gaya muku, abin nan fa mai sauƙi ne. Na zo masallaci na ga ina jin nauyin kar in jawo matsala na rabuwan musulmi saboda wannan liman, amma bai cancanta ba. Ko na zo na ga mutumin nan shi aka ƙaƙaba, ni kuma kar in yi sallah a gida, sai in bi shi in tashi in sake wata. Na taɓa yin aiki a wani ƙauye tun farko-farkon aiki na na koyarwa a firamare. Na taɓa yin aiki a ƙauyen nan, na kai kusan wata 7 ko wata 8 ina aiki a ƙauyen. Amma ni ban taɓa rasa jam'i ba, amma ban taɓa yarda sallar an gama ta ba sai na sake ta. Saboda limamin bai iya Fatiha ba, kuma babu cikan ruku'u, babu cikan sujada. Amma ni ba zan zauna in yi sallah a gida ana ce ga wane shi kuma ana yin sallah baya nan ba. Amma ina ji a raina cewa wannan sallar ba ta yi ba. To kar ka raba musulmi, kuma kar ka bari mutuncin kai zuba a ce baka jam'i. Saboda farkon shaida cewa kai mutumin kirki ne shine a ganka a masallaci. To ka je masallaci. Kuna fahimta? Ana gamawa sai in tashi. Dabarar da nake yi ita ce, sallolin da suke da sallar azahar da sallar la'asar da sallar isha'i, dama ƙasaru nake yi, tunda dama zan je garin ne in yi an kwana uku na huɗu in dawo. Don haka ƙasaru nake. In ya tashi ya hudunsa, ina tashi sai a ɗauka nafila zan yi. Dama ba zan sake tada iƙama ba. Dama iƙama ai mun karanta ba dole ba ne. Don haka sai in yi Allahu akbar da niyya azahar, sai in yi raka'a biyu na, ni azahar ne, su sun ɗauka na yi nafila ne. Ce wannan akwai nafila. Shikenan sake sallata a nitse. Kar ka ɗauka wannan abun yana da abin nan.
Sallar magariba da za a iya gane ni, sai in tashi, sai in koma ɗaki, sai in je in sake yin magariba ta kafin in fito isha. Shikenan. Saboda haka irin wannan mutum da ya zama maka alaƙaƙai, sai ka bi shi, ka bi shi, ka tashi ka sake sallah. Idan kuma kana da ‘yancinka, ka ce ba za ka bi shi ba, ka je wani masallacin, ta yiwu hakan zai sa shi ya gyara. To amma ku gane, maslahar ka kai kadai ba ta kai maslahar haɗin kan musulmi ba. Duk wanda in yi haka zai jawo matsala, to shi kar yayi. Kana fahimta? Wanda in kai zaka sa a rabu, musulmai su zama waye, ko mutane su ɗauka a ɓata addini da sunanka, to wannan sai ka bi su sallah, sai ka je kai a ɓoye abinka. Kuna fahimtar wannan ko? Haɗin kan musulmi da kuma kyakkyawan zamantakewa, wannan kuma fiƙihun tabbatar da ita yafi akan ita sallar ka kai kaɗai ɗin. Saboda sallar ka tana da mafita ai, amma haɗuwar musulmi kuma bai da mafita. Idan kai jigo ne ta yadda in baka yi sallah ba za ka jawo matsala, ko za ka samu matsala tsakanin kai da wane a ce baka bin sa sallah, a'a, sai ya gama sallarsa, sai ka tashi ka sake taka. In kuma ba matsala, sai ka je ka yi a wani masallacin. Wannan fahimta ta ce. Wannan fahimta ta ce, ban ƙaƙaba ta ba wa kowa. Ni dai kawai abin da nake ɗauka shine, ni duk inda ban ji sallah na nutsu ba kamar ta shiga, ni sai na sake ta. Kawai ni buƙata ta kan in je a ce ina da matsala a sallah. Kawai ina da matsaloli da yawa, to amma bana so ta sallah kuma ta zama a ciki. Kawai idan na ji sallah ba, ko ni na yi sallah wallahi na ji bata mun ba, zan tashi in sake ta. So da ai baka san wacce ce za ta karɓu ba. Wasu daga cikin magabata fa suka ce yau da Allah zai iya maka wahayi a gaya maka a cikin salolinka duka akwai guda ɗaya da ya karɓa ta yi, ta yi, to ka sha. Amma baka da tabbas akan dukansu, ta yi duka ba su yi ba, wannan ce a kanta ne za a yi capitalizing. Don haka in kai kaji kana shakkanta, ka sake ta.